وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا ساس يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بلوى تمزقنا.
Aminu Harsanu Guyaɓa ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin tambayoyin azumi na wannan rana Litinin 27 ga watan Ramadan shekara 1447 bayan hijira, daidai da 16 ga watan Maris na shekarar 2026 miladiya.
وتملأ الجحز قوما وغسلينا.
Shirin tambayoyin azumi shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malam domin ya mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye.
تبلى وتبلينا.
A halin yanzu malamin namu Sheikh Shaya'u Yushau Ahmad ya shigo ya zauna kan kujerarsa, za mu koma gare shi domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akarmakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nabiyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ƴan uwa masu sauraron mu da kuma masu bibiya da kallo ta yanar gizo a wannan gidan rediyo na Albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah musarki da ya kawo wannan rana ta 27 ga wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta 1447, wanda kenan yanzu ana dab da gama azumi. Idan azumin 29 ne, to kaga saura azumi biyu kenan. Idan kuma an cika, to shine zai zama saura azumi guda uku. To muna addu'a da roƙon Allah musarki ya amsa mana abubuwan da muka riga muka yi na azumi da sauran ibadu da muka yi a cikin wayannan kwanaki, ya sanya a cikin mizani na kyawawan ayyukanmu. Allahumma amin. Abin da zan dan tsokaci da zan ji hankalinmu a kai shine wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa khairun nasi man yanfa'un nas, ko kuma khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi ciwon da ya fi alkhairi a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane, ko kuma wanda yake amfanar da mutane, shi ya fi alkhairi a cikin mutane. Ma'ana amfanarwa kashi biyu ne, ko dai mutum ya zama amfanarwa ma'anawiya, ko kuma amfanarwa hisiya ko madiya. Mutum ya zama tona amfanar da mutane, ko dai wanda zai amfana da shi wani abin da ake iya ganin sa, ko kuma wanda ba ganin sa ake ba amma yana da tasiri a cikin rayuwar mutane. Shine wanda ake iya gani ne kamar tallafa mar wa mutane da wani abu da na ta ɓangarorin rayuwa, kamar da abin da zai tallafa gidansa ko kuɗi ko wani abu, ko ya zauna da shi a gida, ko ya mar wani abu dai na jin kai wanda kai tsaye wannan abun zai iya taɓa rayuwarsa na ɗan adantaka. To wannan ana kiranta amfanowa ce wata ke madiya ko kuma wata ke hissiya, wanda ake iya ganin ta physical. Akwai kuma amfanarwa wacce take ita kuma ba wannan ba, ba kuɗi ne ba, ba zauna da mutum za a gidansa ba, amma a ma'anance an amfana da shi. Shine misali mutum ya ilmantar da wani ilimi na addini ko ilimi na rayuwa ko kuma duk wani abu dai wanda yake ake iya koyansa a wajen wani, ko sana'a ko waye. To duka kaga wannan amfanarwa ce wacce ke ma'anawiya. To gwargwadon yadda kake amfani da mutane, gwargwadon yadda kake da amfani a cikin mutane da kuma kake da alkhairi a cikin al'umma. Shi yasa in za mu iya tuna Qur'ani, Allah masarki a cikin suratu Ali Imran, Allah ne ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah masarki yana nuna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa alkhairi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzon Allah suka yi zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa alkhairi. A nan take Allah din bayan ya ce sun fi kowa alkhairi, Mun ga gurare daban-daban da Allah mai sarki ya yarda da su, ya nuna mutanen kirki ne, ya nuna cewa Allah mai sarki ya gafarta musu zunubansu, har yau umarni da cewa duk lokacin da muka tuna su mu musu addu'a, wallazina ja'u ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Wannan kaga Allah da kansa yana nuna cewa kar mu zama muna kulle su a zuciya, in mun tuna su musu addu'a, tunda Allah da kansa ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda su. To wayannan duka sakamakon aikin su ne suka yi da kuma wani abu da suke yi na amfanarwa. Da Allah ya ce sun fi kowa alkhairi, ya ce ta'amuru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummuna. Kaga umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, wannan amfanarwa ne ga ɗan adam. Amma ita amfanarwa ba kamar amfanarwa irin ta da ake iya ganin ta, ake iya taɓa ta ba, amma a nan ce ne ake iya ganin ta. Shi yasa annabawa alal idlaqi suka fi kowa daraja, suka fi kowa matsayi a wajen Allah masarki, saboda suna suke zuwa da shiriya, suna suke karantarwa, kamar yadda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana shiryewa zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, shine tafarki na musulunci. Ka ko wanda zai haɗa ka da Allah, ya nuna maka Allah, ya koyar da kai musulunci, to tabbas babu wani ni'ima a duniyan nan ko wata ni'ima a duniyan nan ko wani amfani a duniyan da ya kai amfanin addini. Kaga da nasu Qur'ani Allah masarki ya ambaci sabon manzo Allah sun fi kowa, in dai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kai su daraja. Amma ina suka samu wannan daraja din? Sun samu ne a wajen amfana da mutanen da suke na wajen ta'amulu bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. To wannan amfani ne, shine kololuwa cin amfanarwa. To a dan jan hankali na a nan shine dan adam a rayuwar nan tasa, kakka yadda ka zama baka da wani abu, baka da wani abu na amfani a cikin al'umma. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ka zama kana da wani abu da zaka bayar da gudunmawa a cikin al'ummarka, a cikin society naka, a unguwarka, a gidanka. Ka zamanto kana kataɓus, kana da wani abu da za a iya amfana da kai. Me yasa a gida shi mai gida ya zamanto cewa ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa ƙarfin faɗa a ciki, ya fi kowa matsayi a cikin gida? Kamar yadda Allah masu ke magana akan miji akan matarsa, yana cewa rijal qawwamun 'ala nisa bima faddala ba'dhum 'ala ba'd bima anfaqu min amwalihim wa bima anfaqu min amwalihim. Cewa Allah masarki ya ce mazaje su ne suke da ƙawama, su ne suke da jagoranci. Sun samu wannan kuma saboda falalar da Allah madaukakin sarki ya fifita su mazaje a kai, da kuma yadda su ne suke ɗaukar nauyin gida ɗin. Mata ko ya take komin matsayinta, to namiji shine aka ce ya jagoranci gidan, ciyar da ita da shayar da ita da kuma tufatar da ita, kamar Allah ce askinu hunna min haythu sakantum wujdikum. Kamar Allah na ce kul yunfiq zu sa'ati min sa'ati man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kaga da ciyarwa da tufatarwa da zauna a gida don namiji ne. To kaga shi yasa yake da yafi falala, yafi matsayi a gidan. Me yasa? Saboda shine yake ɗaukar nauyi, yake jagorantar gida ɗin nan. To duk wani wanda zaka zama to cewa kana amfani da shi, kana ɗaukar nauyin sa, to zaka zama kana da falla kansa. Manzo Allah na ce yadul ulya khairu min yadul sufla, min al yadul sufla, yadul ulya khairu min al yadul sufla. Hannun da yake tallafawa yake bayarwa yafi alkhairi akan wanda yake karɓa. To duka waɗannan ɗan jan hankali, ina so in ji hankalinmu ne, kowanmu ya tashi ya ga me zai iya taimakawa, me zai iya amfanarwa a cikin al'umma, kar ya zama bai da amfani a komai. Akwai wata baiwar Allah a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsohuwa ce, ita a matsayinta ya ta ga me za ta bayar da gudunmawa a wannan addinin, kawai ta ɗauki share masallaci, share masallaci, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da masallaci ke buƙatar share, ta share masallaci. Haka ta dinga ta dinga yi har kowa yadda Allah masarki ya tsinka da mutane amfanin aikinta. To ana Nana wata rana Allah ya ɗauki ranta. Shikenan aka je aka yi jana'izar ta. Manzo Allah sallallahu alaihi bai sani ba, mutane suka je aka yi gangami, aka je aka jana'izar ta, amma ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ta rasu na wani yanayi da ake ganin bai kamata a ga manzo Allah ba, tunda akwai jama'a, sai aka yi je aka binne ta. Sai manzo Allah ya samu labarin ta rasu, ya tambaye, aka ce ai ta rasu. Ya ce me yasa ba a gaya mun ba? Me yasa ba a gaya mana cewa na mata ta rasu ba? Ya halarci jana'izar ta.
Shine ya tara sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku zo mu je ku nuna min kabarinta. Aka je aka nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi kabarin wannan matar. Shikenan ya jagoranta mata sallah, ya nuna ko muhimmancinta. Bayan an binne ta ba mata sallah, ma manzo Allah ya sake mata sallah akan kabarinta. To nan malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yi na farko ya nuna muhimmancin wannan abin da ta yi, muhimmancin aikin da take. Kaga kamar share masallaci, wani zai ga ba komai ba ne, to amma tana amfanarwa. Duk lokacin da share masallacin, duk wanda ya ga masallacin nan to zai amfana da share ta nan. To da haka ba a rena aiki. La taqirna min al-ma'ruf shay'an, cewa maza na ce kada kai daka ai wannan walakanta wani abu da zaka yi na alheri kuma kankantarsa. Kai ko da ba ka kalli kai an yi baki, ba abin da zaka musu kamar sanda zuwa ka je ka karɓe su, ka sake musu fuska, ka ɗan musu murmushi. Wannan kansa ai nau'i ne na alkhairi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai daka zamanto cewa baka da amfani a cikin al'umma, baka kuma amfani da al'umma, baka isar da alkhairi ga al'umma. Wannan kenan. To da haka annaba su kuma annaba ba su gadar da wani abu na dukiya ko na kuɗi ko na dinari ba, sun gadar da ilimi ne. To mutumin da ya roƙi ilimi ko ya roƙi wani babban rabo. To kaga aikin annaba shine karantarwa, aikin malamai shine karantarwa. Sannan kuma ya amfani da wannan ilimin ko ya ƙara karantarwa, to abin zai ke tasalsuli, wato zai ke bibiya tun daga wanda ya fara har zuwa wanda ya zamanto cewa ya yi mubasharar amfanar da mutane kai tsaye. To za a dinga ba da lada tun da farkon har zuwa illa masha Allah. Da'awa ko ta jan hankali da duk dai wani abu da za ka iya isalul khairi zuwa ga wani da kake so ka isar da alkhairin zuwa gare shi. Manzo Allah ya ce al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini mai ƙarfi wanda yake da jajircewa da ƙarfin imani, ƙarfi na kaza, ƙarfi na amfanarwa, yafi mumini wanda yake da'ifi, wanda ba shi kataɓa baya komai, wanda yake da rauni baya iya komai. To muminin ƙauye, mumini mai ƙarfi yafi a wajen Allah madaukakin sarki. To Allah ya dace da mu ya kuma amfani da mu. Zan zana insha Allah.
Amin ya hayyu ya qayyum, Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na wannan shiri, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378.
يا إيمانا وموعظة بالجهالة قد خاب مساعينا.
Kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. Tambaya ta farko akan makallau tana cewa zan iya bayar da kuɗi a yi mun addu'a akan neman aiki?
To ita addu'a ba sai mutum asali ya ba da kuɗi ba, ba akadi wato a yi wani abu na ijar da sunan addu'a. Amma misali in ka sa wani ma addu'a, ka nemi ma addu'a ya taimaka da addu'a, sai ka ɗauki wani kuɗi ka bashi, wannan ba wani laifi. Amma da a ce kuma sai an zo an yi yarjejeniya, a yi ciniki, kamar da za a yi ciniki mutum zai iya biya mutum shara, ko mutum wanda zai ɗauke kai ka wani guri a mota ko ɗan acaɓa ya ɗauke ka, kaga wannan ciniki ake yi. In ka je in ya ɗauke ka ya kai ka guri, ka bashi muƙabilin kai ka da yi. To ita kuma a ce mutum ya ba da kuɗi na addu'a, muƙabilin na addu'a, ce yanzu wani addu'a da aka yi shine tana daidai da kuɗi kaza, wannan babu shi a musulunci. Amma misali kan nemi yan uwa su taya ka addu'a, sa'an ka musu ihsani, ka ɗauki wani abu ka ba su, ba tare da an yi akadi, an yi yarjejeniya, an ƙulla cewa wani agreement aka yi, wannan kuɗin na addu'a ne. An aka ɗauka cewa gashi malam ko ya ɗauki kuɗin ma ya fara ba da kuɗin ya ce to da Allah a ɗan ta mu addu'a, wannan duk ba wani laifi. Amma dai cewa a ce kuma wai sai an yarjejeniya an yi akadi, wannan kuma babu shi.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, ya halatta namiji ya auri mace saboda wani sura na jikinta?
Eh, ya halatta. Ma'ana dan sha'awa kawai ta burge shi akan wannan saba, ya ba ya halatta. Ai asali ma duk wani aure mace ai akwai abin da ya sa aure ta. Shi yasa kuma kamar yadda shi aure yana cikin babi na mu'amalat. Shi maslaha sa'ajila ce. Aure shi maslaha sa'ajila ce, ma'ana maslaha sa Amfanin da ake samu a aure amfani ne nan duniya. Da a ce mace zai aure mata saboda matsayinta na mata, sai bai samu abin da yake so ba, to kenan kaga ba zai iya zama da ita ba. Har ma misali in wasu abubuwa ne daga cikin abubuwan da bai kamata a samu a jikin mata ba ya ka samu, za a iya mayar da kuɗinsa. Da za a ce a samu mata ta zamanto cewa akwai wasu irin cututtuka da waɗansu larurori irin na mata. Akwai abin da kiransa alƙarun, akwai abin da kiransa aritugun. Shi ne kamar misali mata da ake samu suna da tusasshen farji, ko matan da suke da wani cuta a gabansu wanda ba zai yiwu su a sadu da su ba. Sai namiji bayan an aure ta ya samu tana da wannan abu, za a iya zuwa a mai da matar a bashi sadakinsa. Sai dai idan ya yarda za a mata jinya, a mata jinya da sauransu. To kaga da haka shi aure, shari'a ta ba da damar mutum ya auri mata saboda waɗansu abubuwa. Sai dai kawai abin da aka ce ana ba da shawarar irshadi ne, in za ka aure ka aure wacce take mai addini. Akwai hadisin da ya nuna cewa ana mutane yawanci al'adar mutane tun kallu mar'a li arba'i, ana auren mata da saboda abubuwa guda huɗu. Akwai nasab nata ko sharaf nata ko jamal nata ko mal nata. Wannan shi yawanci galibin wannan suna auren wannan ko dan kyanta da kaza. Amma maza Allah ya ce fazafar bi zati din, ka nemi ma'abuciya addini, ka auri mata mai addini. Wannan shine zaɓin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa maza in za su nemi mata, kamar yadda kuma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya in kayan da maza in za su auri mata su nemi, a in za idan za a aurar mata su nemi miji, su nemi addini. Saboda hadisi manzo Allah ke cewa idza atakum man taraduna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk mutumin da ya zo muku kuka yi da ɗabi'unsa da addininsa, ku aurar masa. Kaga wannan nuna kenan mijin da ake aure shine mai kyakkyawan ɗabi'a da kuma addini. Wayannan abubuwa guda biyu su ake kula da su, sai an cika su. Zai wani yana da addini, mutum ne mai addini a gashin kansa, bai da matsala addini, amma kuma da ɗabi'u mai kyau. Kaga za a iya screen ɗinsa a fitar da shi. Da haka a taƙaice babu laifi mutum ya auri mata saboda wata zati nata ko ta halittarta, musamman kuma ya zanto ta mai addinin ce. Ya wannan shi dama a ce ya aure ta don wannan zalla babu kuma addini, yana za a ce bai kyauta ba, kuma zai iya girbar wani abu na rashin tantance na addini din. Da wani lokacin ana samun akasi, wanci wanda suka gina aure akan wata sha'awa ko wata siffa, su da yawan an yi auren ma za ka samu wannan abun zai iya gushewa, wani lokaci za ka zo a ji su. Amma in dan addini ne to zai iya haƙuri ta saboda addininta. Haka da haka babu laifi. Kuma ɗan ƙarin bayani, shi aure daga cikinsa ba sharɗi ba ne sai an yi ikhlasi a wajensa, ma'ana an yi dan Allah zalla. Ma'ana wai yanzu ka mutum ya aure mata saboda kaman ba ibada ba ne, ba kamar sallah ba azumi ba ne. Shi sallah ne in aka shigar da wani wata manufa daban ba dan Allah ba, to wannan sallar ba ta yi ba. Haka azumi, haka aikin ibada. Amma misali zai aure mata saboda siffa iri kaza, kaga wannan ai ba ibada bace. To da haka ba laifi ya aure ta dan siffa kaza, dan kaza, ko ya ce shi yanzu yar kabila kaza ke so, ko ya ce yar kaza ke. Duk wannan shari'a ta bai dama saboda babu na mu'amala. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta uku, haihuwa ne yau kimanin wata 2 amma jini yana dawowa, yau ya zo gobe ya tsaya, me matsayin azuminta?
Yawanci jini bai fice, bai cika kaiwa wa'annan abun ba. Kuma duk da yake an ce mafi yawansa shine kwana 60 a wajen wasu malamai. Waɗansu malamai sun ƙididdige shi da zuwa kwana 40 kamar malaman Hanbaliya, amma malaman na Malikiya suna cewa zai iya kaiwa kwana 60, amma bai ce kaiwa ba. To da haka yawanci idan har dai fara irin waɗannan, to ba laifi ta je wajen likitoci su tantance, su gaya mata, su ba ta shawarwari. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu tana cewa na kasance lokacin da na yi aure ina da ƙarancin shekaru, to sai da na yi haihuwar fari ma tukunna na gama cika mace sosai. Sai zama duk inda na shiga sai wani ya tare ni da sunan yana sona. To ana haka har dai sheɗan ya fara ingiza ni har na fara kula maza, har na je na faɗa aikata zina. To ana haka dai yanzu shekaru sun ja, na yi yara, sai abun yana damuna sosai. Duk lokacin da na tuna hankalina yana tashi sosai, sai na ji kamar istighfari ya yi mun kaɗan. Shine don Allah malam ina so ka bani shawarar da za ta sama mun nutsuwa. Ni malam ko haddi aka ce na fito za a mun, in dai shine garanti na an yafe mun to zan fito, don hankalina yana tashi sosai.
To istighfari ba ta kaɗan. Duk wani laifi na duniya nan tana rusa shi. Inda kin yi tawbatan nasuha, istighfari ba abin da ba ta rusa. At-taubatu tahdimu ma qablaha. Mutum yana laifi ya tuba, to Allah yana yafe masa zunubansa gaba ɗayan su. Allah na gafarta zunufai gaba ɗaya. Daga kawai ki wannan abin da kike yi na tunani, eh ba laifi mutum ya yi wani abu ya yi nadamar abin da ya riga yi, amma kar wani sake ji ma, kar ki sake jiwa wani ma, ki sake gaya wani ma cewa duk laifi a duniya istighfar yana iya yafe shi. Allah na iya yafe a sanadiyar istighfar da aka yi. Amma dai kawai ana buƙatar sharɗi kamar haka, kamar yadda kika ce da ne kika yi, kin ga yanzu kenan kin yi nadamar abin da kika yi da, sa'annan ki niyyar ba za ki sake koma ba, shikenan wannan shine ake buƙata. Ki bar laifin, alhamdulillah kin bari, sannan ki yi nadama, kina nadama, shikenan. Ki wannan shine asalin haƙiƙanin sharuɗin tauba. Da haka shawarar zan baki, wannan maganar ki rufe ta, ki istighfarin ki, ki ta bin Allah, kina salloli, kina nafilfili, shikenan. Amma na ki daina tuna shi ba. Na'am, insha Allah Allah zai gafarta.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, yayin da miji suke magana da matarsa sai ta faɗa masa magana mai kama da umarni, sai ya ce mata sannu uwata, menene hukuncin auren su?
Auren sai wannan ba zahari ba ne. Eh, la'alla wani kamar wani gatse ne ko wani abu. Shi a shari'ar musulunci akwai abin da ake lura, akwai abin da ake kira al-alfaz wal mabani, akwai kuma al-guna abin da ake al-maqasid wal ma'ani. Al-maqasid wal ma'ani, akwai kuma al-alfaz wal mabani. Al-alfaz wal mabani shine a faɗi wata lafazi wanda zaka ji gashi abin an furta abin, to wannan shine alfaz wal mabani. Sai kuma akwai abin al-maqasid wal ma'ani, shi kuma manufar magana da kuma ma'anar magana. Yayin da ta ce kaza, ya faɗi magana kaman gatse, ya ce sannu uwarsa, yana nufin kenan kaman ta tsaya matsayi mataki kenan na me, na wacce za ta tilasta shi a wani abu ko ta sa abin da baya so, uwa ce take da wannan. To da haka wannan saboda karina da ta nuna wa'annan, to za a kalli maqasid ne ba alfaz za a kalla ba. Yau za a kalli lafazin ne, ba lafaz, za a kalli manufarsa yake nufi. To da haka yana wannan daga cikin wani ɓangare na ilimi na abin da ake ilmin maqasid da kuma ilimi na qawaid na fiqhiyya. Akwai lokacin da ake ba a amfani da lafazi, akwai lokacin da kuma ake amfani da lafazin, akwai lokacin da ba a amfani da lafazi, ana amfani da makasad din ne, manufar lafazin da ya faɗa. A yanzu kamar misali ne, suna rikici da matarsa, ya riƙe mata hannu, sai ta ce sake ni, sai kenan ya ce mata to na sake ki. Eh, yake nan daidai lokacin da tana suna rikici, suna rikici, ya riƙe mata hannu gama ka nan, ni ka sake ni, ni ka sake ni, aka nan tana mutsu mutsu aka nan, ya ce na sake ni, na sake ki, bata sako ba. Eh, yake to na sake ki, ya sake mata hannu kenan, ya fita abinsa. To kaga nan gurin wanda suka ce karina ce, wani suka ce wannan karina ce da take nuna ba wai tana nufin wancan sakin ba ne. Amma da a ce haka nan suna zaune suka yi rikici, to in ka saka sake ni mana, bai taba hannunta bai komai ba. Amma yayin da ta ce saki, suna rikici, ya riƙe mata, ya makure ta, ni ka sake ni, ni ka sake ni, shikenan ya ce ya sake ta, ko ya sake ya sake ta daga jikin, daga makure ta da nan. To nan gurin suka ce ba saki ba ne, saboda wannan akwai karina din. Na'am.
Allah ya saka
Da haka wannan ba saki ba ne, la tabar dalak. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida, ina azumi ne sai bani da lafiya, da na je asibiti sai likita ya yi min allura, wadda bayan an yi min saboda ƙarfin allurar sai na ji kamar na yi amai, amma ban yi ba, gashi ina azumi. Malam, ya matsayin azumi na?
Eh, allura kashi biyu ce. Akwai allurar da ba ta kare azumi, da allura ta magani, ta ilaji ne, wata ta magani ba ta kare azumi. Amma allurar da take ɗauke da sinadari na abinci, shi yana kare, tana kare azumi.
Shine kamar ruwa ne da ake ɗora mutum. Kashi biyu ne: akwai ruwa na rashin lafiya, misali mutum yana zazzaɓi mai zafi, ya ka ɗora mar ruwa, to wannan ruwan na magani ne wanda zai taimaka wajen saukar da za a iya zuba wasu maganuka ba a cikin ruwan ya yi amfani a jikin mutum, ya dawo ma da hayyacinsa da ɗan ƙarfinsa. To duka wannan ruwa ne na magani, ba ya karya azumi. Amma ruwan da yake ɗauke da sinadari na abinci da allurar da take ɗauke da sinadari na abinci, su suna karya azumi kai tsaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai shine yake azumi amma yana da wani ciwo da ke damunsa, inda yake yawan fitar da mani a kowane lokaci, yakan ga yana zuba, ya matsayin azuminsa?
Yana fitarwa ba tare da saninsa ba kenan, ba tare da ƙago shi ba, ba istimna'i ba. In wani abu ne ya ƙago shi shikenan, amma in ya ce ciwo ne, akwai ciwo na salsul mani, shine yoyon mani, zubar mani ya zama fashi. A musulunci duk abin da ya zama fashi, ya zama ya saba wa al'ada, to nan ba shi da hukunci. Yanzu misali akwai wanda yake da matsala irin na yawan hutu, asala ya riƙe hutu. In yi arwala kafin ya sallah zai iya hutu guda biyar, ko ya yi arwala ya sake arwala nan kafin ya gama sallar zai hutu. To irin waɗannan in yi arwalarsa yake duk inda ya yi arwala zai shiga sallah, to abin da biyo bayan wannan hutun, bayan arwalar har ya gama sallah, ba laifi a kansa. Sai dai in zai sake wata sallah ne nan gaba kuma ya yi mene, ya sake arwala. To da haka shi ma in wannan haka ne ya zama fahish, ya zama na ciwo, to yake na ba hukunci a kansa, bai shafi azuminsa ba, sai dai je wanke kawai, bai shafi azuminsa ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta takwas, jinin al'ada ne ainihi kwana 5 yake zuwa, amma yanzu kwana 4 yake yi sai ya tsaya, sai ya dawo a kwana na biyar ɗin amma ɗan kaɗan, ya za ta yi lissafin kwanakin?
Shi in alamunsa suka zo na tsarki, kwanakin da ya yi na kwana hudun ya yanke, duk wata alama da take nuni akan ya yanke ta faru, yake yi sallah. To idan ya sake dawowa kuma ke ga alamunsa shi din ne, bayan kwana da za ki iya tsayawa. Yanzu yake kai ku lura radda ya dawo shikenan sai ke ki tsaya. In radda ya kuma tsaya shikenan yake wanka. Yawa, to wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta tara, mace mai haila za ta iya yin itikafi?
An hana mai haila zama a masallaci, shi kuma itikafi a masallaci ake yi, ba za ta yi ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ta yi tsarki.
Tambaya ta 10, malam ina neman addu'a ne Allah ya bani miji na gari.
To Allah ba ta miji na gari da sauran duka wanda suke da buƙatar mazaje na gari, Allah ba su.
Tambaya ta 11, wai da gaske yin hoto haramun ne?
To yin hoto akwai maganganu akan hoto. Cewa akwai asalin hoto, manzo Allah sallallahu alaihi ya hani akan hoto. Amma cewa irin hoto ne, mafi yawan hotunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wancan lokacin hoto ne na zane. Hoton da ake zanawa ke ɗaukar sunan mace, saboda babu ala na ɗaukar hoto na yanzu. To sa'an nan shi kuma hoton yanzu shi kuma ba irin wancan ba ne. Ala ce da wani abu ne, na'ura ne ake ɗaukar mutum nan. To a musulunci idan aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hukunci, to akwai abin da ake alhadd. Had shine a ga tantance abin. Wani babi ne a cikin ilimi na qawaid, shine idan aka faɗi wani hukunci, to wannan abin ba zai ansa sunan, bai zai ansa sunansa ba sai idan ya cika siffofi da sharuɗa irin nasa. To a nan wanda suka ce hoto irin wannan hoto na fotografiya ba haramun ba ne, sai ba irin wancan ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci musawwirin, masu ɗaukar hoto, su zane suke ɗaukar hoton nan. Shi kuma wannan idan wani abu da ake sawa kawai kenan ga ya ɗauki shakalin mutum, ba wani abu aka yi na zana shi ba, sai suka ce to bai cika wancan ka'idar ba, a wajen haddinsa ba irin wancan ba ne. To in ko ba irin wancan ba ne, to ba zai ɗauki hukuncin wancan ba. Wannan shi ne. Da haka cewa inda hukuncin hoto, wannan malamin wa'annan zamanin da suka zamanto cewa Irin wannan hoton ya zo, sun tattauna, sun yi saɓani a kai. Amma ni bana ganin haramcin hoto, saboda bai ci ka'idar da za a ce an haramta shi ba.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 12, mutum ne ya auri mata bazawara, bayan ya aure ta sai take faɗa masa cewa bata yi, wato bata yin jinin idda ko sau, wato bata yi jinin idda ko sau ɗaya ba, iddan watanni ta yi, kuma har sun haihu tare da ita. Ya matsayin auren su?
Kamar yaya? Ita ba ta al'ada ne kwata-kwata?
To da alama yadda tambayar take nufi kenan, kawai da ta yi amfani ne da watanni.
Eh, shikenan, ta yi amfani da watanni, amma ba ta fara al'ada ba ne kenan. Ba ta fara al'ada ba, shikenan, dama idda ta watanni ne. Idda ta watanni ne. Matar da bata fara al'ada ba aka sake ta, shikenan, idda ta watanni ne, wata 3 za ta yi. Idan kuma ta fara al'ada, ta taɓa al'ada, to ita kuma wannan idda ta shine da jini za ta yi. To wannan yana buƙatar da wani, me yasa, da wani irin nau'in mata ce bazawara? Tunda bazawara ai akwai bazawara za a aure ta bata fara al'ada ba, a sake ta kuma. Eh, to yan sa da ita dole za ta yi idda, idda ta kuma watanni ne. Amma wacce take al'ada, ita ko idda ta kwana wannan ne, jini ne, jini za ta yi, za ta yi. To wannan kenan. Sannan kuma har a ce wata 3 bata yi jini ba, to lallai ana buƙatar a san me yasa bata yi jini ba. Saboda inda mata tana al'ada kawai kuma ta daina al'ada, to akwai dalilai. A musulunci in an san dalilin, to kenan ba za ta fita daga idda ba sai ta gama, sai wannan dalilin ya gushe ta yi jini. Idan kuma ba a san dalilin ba, to ne ta yi iddar ba wata 3 za ta yi ba, za ta yi iddar shekara guda ne, wata 9 bisa sauraron ko tana da ciki. In ya fice ciki bai bayyana ba, to ta ƙara wata 3 hukuncin iddar wacce ta daina al'ada, shi ne ta shekara guda. To wannan da a ce ba ta yi auren ba shine aka gane halin ta yake ne a bata fatawa. Amma yanzu ya tabbatar cewa tana jini, kuma ta zo ta ɗaura aure ba tare da jini ya zo ba, kuma akwai dalilin da ya sa jinin bai zuwa, kuma bata bi wannan matakin da jiran jinin har ya zo ba, to yake abin da za a yi fasakin auren ne. Akwai abin da ake kira fasak, shine a warware auren. Yanzu kenan za a ce an raba auren, an raba auren, ita sai ta gama idda, sai ta gama iddar sa wancan, ya zo ta sake kuma iddar wannan mijin da ta ƙara aure na biyun tukuna, yake nan kuma sai su za ta zo ta aure shi daga baya.
‘Ya'yan da aka samu kuma ba?
‘Ya'yansa ne, ‘ya'yan da aka samu nasu ne, saboda akwai shubha a ciki. Tana aure ta yi ba wannan ta ba. Da tunda a nan gurin shi ma za mu yi amfani da wancan ƙa'idar tamu, saboda nan maqasid ne ake duba, maqasid ne, an samu wani halal ne a cikin tafiya. Yake tunda a nan ya zauna da ita ne a matsayin ya aure, ta mako aure yana da matsala, tunda za a kalli manufar da aka kalla, me aka yi, tunda da aure ne aka yi, amma aure yana da matsala ce, to yanzu wacce matsala a gyara ta, wayannan kuma auren da aka riga, ya'yan da aka riga aka yi, tunda ta haife su ne da nufin tana da aure, to kina ba abin da zai shafi wani ayan. Ka gane malami?
Na fahimta.
Yana da bambanci a yanzu kawai ya zo ya zauna da ita ne kawai a matsayin farka, shi ya sani, ita ta sani. Amma wannan ya zo ya zauna da ita ne a matsayin aure, cikakken aure ne, sun yi aure, to amma akwai matsala a cikin auren. Don an gano matsalar, ya ce to zo a biyo a gyara matsalar, ku koma gefe, shine abin da ake na fasa, ki tafi can, ke koma nan gurin nan, sai kina zo a gyara. Za a iya gyara, amma wani ma bai sani ba. Amma wani ƴaƴan ba abin da ya shafe su, ko da ƙura da wannan ƙura ta abin da bai shafi ƴaƴan ba, tunda an haife su a matsayin matarsa ce, ita ma tana ji mijinta ne. Har sauran mutanen gari da suka je ɗaura auren, shaidu da sauransu, duk sun je ne akan wacce ta aure ne. Sai daga baya bayan ta ayyafa ta an gano kawai aka samu auren akwai matsala. To wannan za a gyara matsala ma bai da tafi wannan ƴaƴan ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Da fatan masu turo da tambayoyi za su na yin cikakken bayani yadda kamar kullum malaman namu suke faɗa, dole sai an fahimci tambayar da kyau kafin na san irin wato amsar da za a baiwa mai tambaya din. Da fatan dai za a gyara ana ba da cikakken bayani. Tambaya ta 13, akramakallahu, ina fama da ciwon kai ne wadda idan kan ya fara ciwo bana iya buɗe ido na, ya matsayin sallah ido na a rufe?
Ba laifi. Ba laifi. Tun da larura ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 14, Mutum ne ya yi aure, sai wasu lokuta akan kira matar, wani lokaci sai ya ji ‘yar uwanta mace ce, wani kuma sai ya fahimci da maza ne, kuma sai ta kai minti 10 suna waya. Bai sani ba ko su ma a cikin ‘yan uwanta ne, tunda ba tambaya ke yi ba. Saboda gudun damuwa, to malam yana so ya san ko zai iya ci gaba da daurewa ko kuma akwai wata shawara da malam zai ba shi.
To kuma dan mata ta yi magana da miji kawai kenan sai aure ya tabu? Ba lallai ba ne. Kawai dai ita dai ta ji tsoron Allah, duk namijin da ba mijinta ba ne, ba dan uwanta ba, bai kamata ta ce ta zama to tana magana da shi ba. Bai dace ba kwata kwata tana magana da shi, musamman har a ce a gaban mijinta da sauransu. Kuma har ma in mata za ta yi magana a wajen mijinta, to wanda ya nuna cewa ai ba mutumiyar banza ba ce, ba wani shirme take ba. Inda har za ta yi yana gurin, tunda wannan bisa tambayarsa ya nuna ya sani ai. Ba ta ɓoye mar. Ai laifi ɓoye ake, alisu ma haka fi nafsika wa karita an yi dalilin nasu. Kawai ita wannan wata ghafila ce, ita bata san ma laifi take ba. Ta kan mutum abin da bai san laifi yake ba, sai ka yi haƙuri. A nusa da ita, a nuna mata abin da take ba daidai ba ne. Da haka wannan bai shafi aurensu ba. Kuma shawar da muke mar wannan kar ya zama ba zai hana ya ci gaba da zama da ita ba. Tunda yana nema ba shawara ne ya daure, ka daure. Ka daure, ka daure ka ci gaba da zama da ita. Ba laifi kuma ka ja hankalinta ta gane cewa ba daidai ba ne yin magana da wani miji da ba nata ba da sauransu. Ko da ɗan uwanta ne, kawai sai magana gwargwadon buƙata. Sannan kuma za su iya magana da wani ma inda haja. Yanzu misali wani ne ya sai da wani abu, aka ta karɓo ya da Allah a kawo mana kaza. Ko wani mai shago, da Allah a kawo mana kaza, zan turo yaro. Shi kenan, iya wannan magana. Ba laifi ba ne. Ko misali ta tura yaronsa, yaron ƙarami ne ba zai iya magana ba, a je da waya su yi magana. Shikenan su iya magana, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ka turo min, tana gama isar da saƙonin ta yake nan. Magana ya ta tsaya haka. Wannan ba laifi ba ne. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta 15, babansa ne ya yi hatsari watanni 6 da suka wuce, jini ya haura masa ƙwaƙwalwa, baya cikin hankalinsa. Sallah ma baya yi da kyau. To yaya matsayin azuminsa, ko za a iya yi masa?
A matuƙar in har ya fita cikin hayyacinsa, baya cin wayo, ya baya cin hayyaci, to azumin ya faɗi a kansa. Ba azumin da zama. In ya fita cikin hayyacinsa baya iya, bai san ma abin da yake ba, to azumin ya faɗi a kansa.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta 16, malam, idan mutum yana tuƙa mota, yaya matsayin azuminsa?
Eh, zai yi azumi. Sai dai kawai idan zai tafiya ne mai nisa wanda ta kai tafiya da za a iya shan ruwa, shi ne yana ga in zai sha wahala sai ya azumi, ya sai ya ajiye azumi. In kuma zai yi azumin sa, shikenan. In zai azumin sa, zai yi azumin sa, shi yafi. Shi ne ma yafi dacewa, saboda ko da bayan sallah kaga ya huta da biyan bashi. In dai zai iya tafiya tare da azumi, ba laifi. Dama abin da shari'a take cewa rukhsa ne. An yi ba da dama ne, wanka na faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyamin ukhra. Yawa, to in baya da lafiya ko yana halin tafiya, sai ya ajiye azumin, ya ƙirga kwanakin da ya sha ruwa, ya biya su bayan sallah. Na.
Tambaya ta 17, ina tambaya ne akan doguwar riga, wato abaya. Shin malam, ya halatta a saka ta ita kaɗai? Sannan in akwai after dress da ake ɗaurawa bayan an sa kaya, shin idan aka saka ya wadatar?
A in an sa wani dogon riga ana buƙatar sa wani hijab ƙato wanda zai rufe ita wannan. Na'am.
Tambaya ta 18, mijina ne na tambaye shi akan ya bar ni na fita yin aikatau, sai ya hana ni. Ni kuma ina fita ba tare da izininsa ba, saboda ina da yara bakwai, kuma baya mana abubuwa da yawa. Abinci ne kawai ke ba mu, sauran hakokin kuma cewa ke baya da shi, saboda haka nake fita. Shin ina da laifi?
Eh, kina da laifi da kika bata ba tare da izininsa ba. Ta ai haƙƙinsa ne ya ciyar da ku. Idan ya zamanto cewa kina da ƙorafi akan abin da yake baku baya isar ku, to ba wai za ki tafi ne ba tare da izininsa ba. Ki gaya mara cewa shi ya je ya kawo. Idan kuma ya baki dama ki je ki ke ki dan ki tallafa wa gidan, shikenan. Amma kuskure ne ki ɗauki doka da hannunki ki fita ba tare da izininsa ba, alhali kina ƙarƙashinsa. Gara ke ki je ki kai shi ƙara. Ki kai shi ƙara ko shari'a commission ko kuma ki kai kotu. A nuna masa haƙƙinsa ne cewa fa ya ciyar da ke, ya sha da ke, ya tallafa miki da ke da 'ya'yanki. Na'am.
Tambaya ta 19, ina hukuncin masu kallon fim a wannan wata na Ramadan?
To, suna rage ladansu, ta rage ladansu. Amma dan kallon fim ba zai karya azumi, kowane irin fim ne. Saboda abin da ke karya azumi daban, abin da shi wannan ko laifinsa daban. A musulunci duk wani abu da shari'a ta ce ka yi kaza, sa'an nan ta faɗi ga yanda ake yi, to sai wani zai zo kuma wani laifi a cikin wannan abin wanda ba shi da alaƙa, ba shi daga cikin abin da ke ɓata shi, to iko wannan ba zai ɓata shi ba. Wannan shi ne.
Tambaya ta
Yanzu misali ko mutum ya yi giba ko ya yi raɗa ko ya ci naman wani, duk waɗannan asalin giba da cikin azumi da wajen azumi duk haramun ne. Da za ka kuma dan an yi ta a cikin azumi ba za ta karya azumi ba, yadda ta rage ladan azumi. Yawo, wannan shi ne.
Tambaya ta 20, yana so a yi masa addu'a Allah ya kare shi daga sharrin masharanta.
To muna mara addu'a Allah mar sarki ya kare shi ya daga dukkan wasu fitintunu, Allah ya kare shi da dukkan ƴan uwan musulmi.
Amin ya Allah.
Allah ya mu da sharri.
Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta 21, mutum ne ya shiga masallaci da niyyar yin sallar isha'i sai ya samu ana sallar asham, ya zai yi?
Eh, ba laifi ya bi su da niyyar sallar ashan din, ai da niyyar sallar isha'i. Idan suka yi raka'a biyu suka sallame, sai ya ta ya kawo raka'a biyu, ya yi tahiya, ya zauna ya tahiya ya sallame, kaga ya samu raka'a huɗu kenan. Su suna farilla, suna shi yana farilla, su ko suna nafila, ya halatta mai farilla, mai nafila bin mai farilla, kamar yadda Mu'az bin Jabal zai je sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya dawo kuma ya jagoranci mutanensa a Quba, shine limamin su, har jiransa ma suke. Kaga shi tunda ya sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sallarsa da yi ta isha'i ita ce farilla, wacce zo kuma ta je jagoranci mutanensa a Quba, wannan nafila ce. Su suna farilla, kuma yana nafila, ya halatta.
Tambaya ta 22, mijinta ne ya tafiya baya kiranta, baya bata abinci ita da yara, sannan ya sake ta shekara ɗaya bata sani ba, kuma ya mayar da ita duk bata sani ba. Me hukuncin wannan auren?
To wani irin abu ne shi ya sake ta bata sani, ya mai da ita bata sani ba? In ya sake ta kan kuma bata sani ba, ya ta saku. Amma kuma wajibi ne ya sake ta ya ga mata ya sake ta. Wajibi ne in ya sake ta ya ga mata ya sake ta, sannan in ya dawo da ita ya ga mata ya dawo da ita. Amma dai cewa shin in aka yi saki mata bata sani ba, sakin yayi yayi sakin ta da ya farko ta ita yi ɗaya kenan. To ta yaya aka yi ta sani mace ya sake ta kuma ya dawo da ita? Inda labari ne, in ma'anar in cewa kawai ya faɗa wani ne ko ya sake ta ko bai gaya mata bai gaya wani, yake ta saku. Ba sharɗi ba ne dama sai ta sani ba akan an ta saku ba. To amma ya kamata ta sani idan ta lissafa cewa yanzu sai ya mata saki kaza. Yawa, amma in dai ya gaya wani, ya gaya wani, to shikenan ta saku. Ya sama malamai suka ce ko da rubuta takarda yayi a ɗaki, yana rubuta takardar shi kadai, to ta saku. Saboda ai rubutu kaman shi wannan ne, lafazi ne. To a ƙa'ida kuma saki duk lokacin da in saki sarihi ne aka furta shi, to baya koma, sai dai in zai yi a gyara a gyara, idan ba zai yi kuma yake na a wargaje. Amma sakin yi bata baya koma. Yawa, dole ya hau kan matar. Shi yasa da a ci zai sake ta ya gaya wani, ya ta bata sani ba, tana nan ta saku. Yawa, to amma gaba ne ya dada ita kuma ya gaya mata ba ya mata saki a lokaci kaza, to amma yanzu ya dada ita, shikenan. Na amma cewa yanzu la tasawwar ya sake ta bata sani ba, ya dada ita bata sani ba, wannan kwatata la tasawwar akalan. Yanzu ta ba labarin ai ta ji ne, da bata ji ba ya ta zo ta tambaya. To wannan jin da ta yi ne ya abin nan, ya nuna kenan ta samu labari. To kenan tunda ya yi sakin, to saki kuma baya faɗuwa ƙasa, dole ya kan ita wannan matar. Idan aka yi kawai yanzu hukuman ya sake ta ya dawo da ita, sai a lissafa a sakin da ya mata, wannan shine na farko. To yanzu igiyar aure a cikin igiyoyi guda uku ɗaya ta yanke. Idan kuma da ya taɓa mata wani sakin ya mata wannan, to yake na igiya biyu sun yanke. Idan kuma dama ya mata saki biyu a da, yanzu kuma ya mata na uku na, to auren sa ya yanke. Fala tahillu min ba'da ta tankiya zawjan ghayrahu. Na wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku inda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyinku. Za ku iya ci gaba da aikawa da tambayoyinku akan 07061212378. Za a same mu akan 07061828947 ko 08068240038.
أحلامنا قوتنا تبلى وتبدينا.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkan ku da warhaka.
Barka mu, mai tambayar ka?
Tambaya na shine, malam, ya halatta kaman akwai sallan tahajjudi haka da ake yi lokacin da liman yake dogon karatu, to ya halatta kai ma mu kana yawaita cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu annan nan lokacin da shi yake karatu, ko kuma zaka zauna ne ka saurari karatu? Da fatan za ku tashi lafiya.
Masha Allah.
Idan mutum yana sallah tare da liman, sallah farilla ko ta nafila ko ta tahajjudi, yayin da liman yake dogon karatu, to kawai abin da aka wajabta mai yayi saurare, ko da baya fahimtar ma'anar karatun da ake. Saboda hadisin da manzo ke cewa ya za qura fa ansitu, daga cikin ɓangaren hadisin inna maju ila Imam li yatama bihi, za kabara fa Kabiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza qala sami'a liman fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Shine a cikin wata ruwaya cewa wa idza qara'a fa ansitu, wa idza qara'a fa ansitu, idan yayi karatu to abin da ya kamata ku yi shiru. To haka yayin da mutum yake karatu, sawan dogon karatu ne ko gajeren karatu, inda kana jin karatunsa to wajibin ka ne ka yi shiru. Na'am, ba za ka yi addu'a ba a wannan lokacin nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ki? Wa alaikum salam, me tambayar ki? To ba ma jinta. Assalamu alaikum. Me tambayar ka?
Allah mal, ina neman ƙarin bayani akan maganar halatta hoto.
Akan mene?
Maganar halatta hoto ɗin nan.
Eh.
Da Allah kuda kamun malamai ko guda biyu daga wanda suka halatta da guda biyu da kuma wanda suka haramta, da Allah a taimake ni.
Malam ya riga ya bayani, zaka iya bibiyan karatun ka ji ko ta kafar Facebook insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Me tambayar ka?
Ina yi wa malam fatan alheri. Tambaya na malam ne ya ta mahaifinsa, maganar irin da kai ɗin nan haka. To mahaifinsa ya cirewa, shi ma zai iya cirewa ko kuma ba dama ya cire?
Za ka ji amsar ka insha Allah.
Kamar me yake nufi?
Ya nufin mutum da yana tare da mahaifinsa, mahaifinsa yana cire zakkan fidda kai, to shi ma zai cire ne ko kuma?
Yana cire musu duka? In yana cire musu duka da shi kenan, shi ba ya cire ba. Duk mutumin da wani ko yanzu ma misali ba mahaifinsa ba, in wani ya ce to yanzu ni na saka a cikin zan cire ma, shi kenan ya ciro. Amma in dai mahaifinsa yana cire ba sai ya cire ba. Amma in ya girma an yaye shi, shi sai ya cire masa kansa shi da iyalansa. Amma in ya tabbata mahaifinsa yana cire ma, to ba buƙatar a cire. Kowane mutum ɗaya so ɗaya ake cire masa zakatul fitr. Yaro da babba duka ɗaya ne, ko jinjiri ne, ko washe garin sallah a gaba na tafi idi aka haifi jinjiri, za a cire masa zakka. Ya wato wannan shine. Amma dai mahaifi yana yi, shi yayi, ba dole ba ne sai ya cire mar ba.
Malam, duk girman mutum zai cire zakan fidda kai ko kuma dole sai wanda ya aure ne?
A duk girman sa zai cire.
Ko da bai da mata?
Ko da bai da mata. Yadda ana cire mar. Idan ana cire mar a gidansu. Ai daga lokacin da ya shari'a ta hau kansa, zai sallah, zai yi azumi, zai cire zakatul fitr. Yana da kuɗi zai layya. Saboda akwai wani kurakurai da yawanci matasa suke yi, in mutum bai aure ba zai layya ba. Kuma yana da kuɗi. Ba zai je sai waya ya kaza, ya canja waya duk lokacin wata waya ta sabo ta zo ta sabuwar yayi an canja, amma ba zai layya ba. Ala layya ta zama wajibi akan sa, yana da kuɗi. Sa'an nan fidda kai ta zama wajibi a kansa. Ai mutum ya girma ba na yi shi a gidansa ba. To shi fiye cire kansa.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Me tambayar ka? Yawa, barka. Me tambayar ka?
Tambaya na shi ne, malam, ne hukuncin kamar gina masallaci kusa masallaci na bayan yamma bayan cika? Ina so malam ya ƙarin haske da gwargwadon.
Hukuncin gina masallaci kace?
Kamar gina masallaci kusa da wani masallaci.
Na'am.
Sai babban masallaci a gurin, sai a gina kuma wani kusa da shi.
Na'am. An fahimci tambayar insha Allah.
To, gina masallaci kusa da na masallaci, in a wancan masallaci na cika za a iya ginawa. Amma ba a so a yawaita masallatai nan kusa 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 kusa. Wannan ba a so, sai dai idan wancan yana cika, mutane har suna sallah waje, to za a iya gina wani ko da a kusa da shi ne. Shi ma inda akwai adadin mutane da yawa.
Da cewa nan ba baya cika.
A kuskure ne, kuskure ne. Sai dai la'alla wataƙila irin wannan abin da yake faruwa a waƙiyance, saboda bambance-bambancen fahimta tsakanin mutane, la'alla wa'annan yan fahimta kaza ne, wannan yan aƙida suna da aƙida kaza, wannan suna da aƙida kaza, kowanne yana sallah da nasa, to wannan ne wani abu ne daban. Yawa.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Ni ma barka da aiki.
Yawa, mai tambayar ka?
Na tare da Alhaji Mai daga wurin dan bugun dukan kalabi.
Na'am.
Masha Allah, fatan alheri ne nake malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, malam yana godiya.
Allah saka da alheri.
Fatan dawo lafiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ka?
Tambaya da ni ne, misali kamar yanzu inda malam ya faɗa ba.
Na'am.
Kamar mutum ya zage matarsa kuma ya ce ya maida ta.
Na'am.
Kuma tana da ciki, ya abu yake?
Eh, to ba laifi a saki mata da ciki, a dawo da ita da ciki, ba laifi. Mata da ba ta da ciki shine ake buƙatar sai in an tabbatar ba ta cikin al'ada ko kuma an sa da ita ba ta yi tsarki ba a sake ta, wannan shi na kana. Amma mutum da in mata tana ciki ba ta da kaidi wajen sakinta, da sakinta da dawo da ita duk ba wani kaidi, za a iya sake ta kowane lokaci. Yawa, mata mai ciki na.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ƙara guda ɗaya a gurguje. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ka a gurguje?
Tambaya ta malam, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ni ne nake aikin. Ina da dama in koma in yi tashi nan da ake tsakar dare?
Na'am, za ka ji amsa kan insha Allah.
Shi ne mene?
Ya je sallan asham, to zai koma kuma ya tahajjud tsakiyar dare.
Sosai zai yana da dama. Don ya yawaita aikinsa, ya yawaita na ibadar, ya yawaita na bulbuli, cewa zai iya yin rako'i har illa masha Allah.
Na'am.
An samu sahabban manzo Allah suna yin da sauran magabata suna yin salloli da daddare adadi rako'i masu ɗan yawa, hatta a sallar tahajjud ma suna yin irin wajen 30 da wani abu. To da haka ba laifi da mutum ya yi ashan sannan ko da daddare ya sake yin waɗannan salloli. Na wala ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin tambayoyi kan azumi na wannan rana. Ku tare mu gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Salim Abdullahi Jahun shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo da Abdulaziz Garba suka sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga malamin namu Sheikh Shaya'u Shau Ahmad wadda zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Gwaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.